A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman game da yaƙi da ake fafatawa tsakanin Amurka, ƙasar mamaya, da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A wannan lokaci, ‘yan uwa, insha Allahu za ku ji yacca shugaban, ko in ce jagoran addinin Musulunci na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wato ta Iran, wato Imam Mujtaba Khomeini, ya canja fatawar da babansa ya bayar tun a baya ta batun mallakar makamashin nukiliya. Tabbas shugaba Mujtaba Ali Khomeini ya canja wannan fatawa. Watan babansa, baban mahaifinsa wanda ya rasu, shi ya ba da fatawar cewa can a baya ya ba da fatawar cewa kada a mallaki makamashin nukiliya, kada a mallaki makamin nukiliya gaba ɗaya, saboda yana ga mallakar makamin nukiliya abu ne mai matuƙar hatsarin gaske, wanda sakamakon makamin nukiliya, idan mutum aka zuciya aka fusata aka yi amfani da shi, to fa yana kashe mutane ne. Duk inda aka harba shi, to fa yana kashe mutanen wajen ne gaba ɗaya, kowa sai ya tafi lahira. Shi kuma addinin Musulunci bai yadda a ce za a kashe alƙarya, a kashe mutane gaba ɗaya ba. Saboda haka shi marigayi ya ba da wannan fatawar, ya haramta cewa kada a mallaki makamin nukiliya, a mallake shi gaba ɗaya. To yanzu kuma zuwan shi wannan sabon jagoran Musuluncin, Mujtaba Khomeini, shi kuma yanzu sai ya zo ya ba da fatawar ma yanzu ya halatta a mallaki shi makamin nukiliyan gaba ɗaya. A mallaki makamin nukiliyan gaba ɗaya, a mallake shi ya halatta, ya halatta Iran wannan. Saboda irin barazanar da Iran take fuskanta a wajen maƙiyanta, an ga irin abubuwan da yake faruwa a yanzu, wanda ƙasar mamaya da Amurka suke nema sai sun ga bayan ƙasar Iran gaba ɗaya. Wanda shi Mujtaba Ali Khomeini bai bayyana cewa idan ya tabbata Iran ta mallaki makamin nukiliyan nan gaba ɗaya, to wannan barazana ta zo ƙarshe. Dole sai dai a lallaɓa Iran kamar yacce ake lallaɓa irin su South Korea, China da sauransu. Hanyoyin da Iran, wa'annan ƙasashen su China, su South Korea suka bi suka mallaki makamashin nukiliya, makamin nukiliya, ba ma makamashin ba, makamin gaba ɗaya. To Iran tana ta bin wannan hanyoyin, a yanzu haka tana dab da gama mallakar makamin nukiliya, kuma a ce ta mallaka kawai, har yanzu bata fito ta bayyana ba. Amma ‘yan uwa, insha Allahu wannan bayani za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin masu kawo mana labarai akan al'amuran yau da kullum, Malam Usman, a ji shi ma ƙarin bayanin da zai ƙara akan wannan bayani da na yi. Sannan kuma bayan Malam Usman, Ali Suwaga yana tafe insha Allahu, shi ma zai kawo mana gargaɗin da ƙasar Iran ta ƙara miƙa wa Amurka da ƙasar mamaya da duk ƙasashen da suke adawa da su. Iran ta ƙara fidda wani gagarumin warning na ƙarshe, gagarumin gargaɗi zuwa ga wa'annan ƙasashe. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a saurari wa'annan ‘yan gwagwarmaya masu kawo mana al'amuran yau da kullum, a ji ƙarin bayanin daga bakinsu.
Ko ka san sabon Supreme Leader na ƙasar Iran, Sayyid Mujtaba Khamenei, ya canja tsarin da baban shi ya kawo na cewa haramun ne kuma ba kyau a Musulunci ƙasar Iran ta mallaki makamin nuclear weapons? Ya yi reversing ɗin wannan fatawa ɗin, inda ya ce it is the right time ƙasar Iran su mallaki makamin nuclear, saboda mallakan makamin nuclear shi ne zai ba wa Iran, ya ce mallakan makamin nuclear shi ne zai ba wa ƙasar Iran daman tsaida ƙasar Isra'ila wurin ci gaba da kai hari ƙasar Lebanon da Gaza da kuma future aggression da za su kawo wa ƙasar Iran. Idan kuka iya tunawa, kafin Ali Khamenei ya rasu, 2025 June 23, an samu wani senior Iranian Revolutionary Guard ya yi confronting ɗin shi, ya same shi inda ya ce wa Supreme Leader ya kamata a ce ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya. Ya ce wannan shine zai ba su guarantee na matsi da suke samu daga ƙasashen Turawan Yamma, su daina samun matsi. Kuma idan ma sun mallaki makamin nukiliya, wannan zai ba su ƙarfi na yin abin da suke so. Amma idan ba su da shi, ya ce idan ba su da shi za su zama vulnerable to attack, za a ringa attacking ɗinsu. Ya ba shi shawara, amma Supreme Leader na ƙasar Iran ya tsaya akan ra'ayin shi, akan fatawansa cewa it is wrong and forbidden a Musulunci cewa ƙasar Iran ta mallaki makamashin nukiliya, ba don komai ba saboda it is weapons of mass destruction, makami ne da ake amfani da shi na gamawa da mutane. Don haka bai ba da dama ba lokacin da yake mulkinsa cewa ƙasan Iran su mallaki makamin nukiliya, ba don komai ba saboda yana tunanin cewa babu kyau a Musulunci, it is wrong and forbidden. Shine dalilin da yasa ƙasan Iran bata mallaki makamin nukiliya ba. So a zamanin shi, kamar yadda ya bada wannan fatawa ɗin, bata mallaki makamin nukiliya ba. Allahu alam ta mallaka bata mallaka ba, amma ya nuna cewa dai, in ji IRGC commander, ya ce ya zama dole su mallaki makamin nukiliya. Suna da dalili da yawa ya zama dole su mallaki makamin nukiliya, saboda suna bin plan yadda China ta yi acquiring ɗin makamin nukiliya da kuma yadda Koriya ta Arewa ta mallaki makamin nukiliya. Ya China ta mallaki makamin nukiliya? China ta mallaki makamin nukiliya a 1970s saboda ita ma tana samun matsin lamba daga America, barazana cewa za mu yi annihilating naku, za mu yi destroying ɗinku da makamin nukiliya. Irin wannan barazanar da Donald Trump yake a yanzu wa ƙasan Iran. Ana musu barazana ya yi yawa. Kafin ka ce wani abu, sai ga China tana da makamin nukiliya. Tana mallaka kuma ta harba, ta nuna wa duniya cewa yanzu tana da makamin nukiliya. Haka zalika ma ita ma Koriya ta Arewa. Ita ma haka ta mallaki makamin nukiliya a 2002, in ba na manta ba, was it 2002 or 2004? A nan ne ta fara gwajin makamin nukiliyan ta na farko. Lokacin ba zan taɓa mantawa ba, CIA ta yi ta yi wa Koriya ta Arewa akan cewa idan ta yi abandoning ɗin uranium enrich program nata, to za ta ba ta kuɗi mai yawa. Ta faɗi kuɗi mai yawa za ta ba ta na yaudara. Sai suka ce ba sa buƙatar wannan kuɗin, su za su yi su abin da suke buƙata shine ya za su yi su mallaki makamin nukiliya. Kuma yanzu sun mallaki makamin nukiliya. So Iran the same thing, suna bin wannan strategy and a hankali they are very, shi yasa Iran suna da wani abu ƙwaya ɗaya, suna da abin da ake nufi da perseverance and taqiyya, haƙuri da ɓoye abu. Wannan baka isa kai beating ɗin ƙasan Iran da wannan abu guda biyu ba. Shi yasa za ga cewa kana jin ya kamata su yi wani abu, yaga suna da haƙuri, saboda shi haƙuri da ke ganin shi ba a yi nadama. Su kuma taƙiyyan suna da ɓoye abu. You understand? Now yanzu suna da underground facilities na nuclear weapons, wanda an ce underground facilities ɗin nan a nan uranium enrich yake. Wayansu ma suka ce, wayansu don is not official, wayansu suka ce ma sun mallaki makamin a wannan underground building nasu. Shi yasa in za ku iya tunawa, last week a birnin Tokyo, chief nuclear director Rafael Mariano Grossi ya ce dole ne ƙasar Iran su ba da dama a je a yi inspecting, a je a yi duba na uranium enrich nasu. The last time da ya je facilities na Natanz shine was 2025, 13 June 2025 ya je ƙasan Iran. Rafael Mariano Grossi shine chief nuclear watchdog na United Nations. Da ya je ya duba, ina ga sun nuna mashi facility, was it facility guda biyu ne suka nuna masa, Esfahan da Fordo. Ya je duba, sai ya ga ɗayan akwai 440 kilograms, ɗayan kuma akwai 202 kilograms. You understand? Yana dawowa sai je sanar da Amerika da Isra'ila. In kuka iya tunawa, Isra'ila ita ta fara kai hari a wannan cibiyan makamin nukiliya na ƙasan Iran. Shi yasa Iran suka ce ba za su ƙara yadda da shi International Atomic Energy Agency director ya ƙara zuwa wannan cibiyar makamin nukiliya ya ce wai zai zo inspecting. Kuma abin da ya ban mamaki shine abin da America suka yi presenting wa ƙasan America a cikin MOA, Memorandum of Understanding, Gentleman Agreement, shine Iran ta yadda a yi inspecting September that Iran kuma ta yadda za a inspecting September. To amma ban sani ba.
Shin yadda suna so su yi surprising ɗin America ne kafin watan 9? Allahu alam. Saboda kun ga yanzu shi da kansa supreme leader, the highest political position a ƙasar Iran, which is supreme leader Sayyid Mujtaba Khamenei, ya ba da directive a yi ƙoƙari a mallaki makamin nukiliya. Kuma na gaya muku shine dalilin da yasa aka zaɓe shi fa, saboda yana da ra'ayin zai kawo a zamanin shi za a mallaki makamin nukiliya. Kafin a zaɓe shi a matsayin supreme leader, sanda ya tabbatar cewa a zamanin shi za a mallaki makamin nukiliya, shine number one ajandan shi, accomplishment of nuclear weapons. Shine dalilin da yasa aka zaɓi Sayyid Mujtaba Khamenei. Kuma yanzu ya ba da directive a mallaki makamin nukiliya. Allahu akbar.
To alhamdulillah jama'a, a cewar Muhammad Bagher Ghalibaf ya fito ya ƙara miƙa wa ƙasar Amerikan kunne. Kun san fa har yanzu jamhuriyar musulunci bin su take yi a yanda suke so. Idan sun so a ci gaba da fafatawa, duk da cewa idan suka tsokano ta ɗin, harin da za a maida musu, ramuwar gayyar da za a maida musu sai ta linka tasu, sai su koma su gefe kuma sannan su ce a zo a zauna zaman sulhu. Amma da yake jamhuriyar musulunci ba tana bin su yanda suke so ne, sai ta ce to a zo a zauna zaman sulhu. Amma fa a yau Muhammad Bagar, wato Ghalibaf, ya fito ya ƙara jaddada musu cewa idan kun so ku girmama yarjejeniyar sulhu, ku ne za ku girmama ta, sannan ko mu miƙa wuya. Idan kuma kuka karya ta fa, ku tabbatar da cewa missile ɗinmu yana nan akan ready, ko kuma ce yana nan akan baka sakasa zami da kuma jiragen yaƙin mu. Sannan ba za mu taɓa bari wani jirgi guda ɗaya ya wuce ba tare da izinin mu ba. Wai a karan kanku da ƙarfinku da jiragenku ku zo ku sa dole sai kun zo kun wuce a bakin ruwan Hormuz, wato ƙofar Na'isa kenan, inda ya ce ba ku kuke da ta mallakinta ba, mu muke da mallakinta. Sannan mu muna bin ku ne a yanda kuke so a bi. Idan kun so mu ci gaba da faɗa, idan ko ba ku so ba ku zo a zauna. Duk da dai mun san cewa teburin shan shayi ne ko kuma zaman shan shayi ne kawai, magana sulhu tsakaninmu da ku ko kuma a zauna yarjejeniya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muka muku tanadi daidai da ku, kuma muke muku yaren da kuke so ku ji. Idan kun so a zauna, idan kuma kun so ku haɗo ƙarfinku baki ɗaya ku zo ku tunkare mu. Jamhuriyar musulunci, wato Iran ɗin jiya, ba fa ta yau bace. Iran ɗin jiya, Iran ɗin yau ta matasa ce masu jini a jiki kuma masu ɗaukan mataki a lokacin da aka kai musu hari. Mu ba za mu tsokale ku ba, sannan ba za mu kai muku hari ba. Sannan duk abin da ya danganci yankinmu ne da gidanmu ne, abin da ya danganci ƙofar mu ne da kuma cikin gidanmu ne, duk wanda ya ce zai latsa mu ko kuma ya yi ƙoƙarin kutse a cikin al'amuran mu, to zai gane cewa Iran ɗin yanzu ɗin ba irin ta da bace. Sannan kuma a shirye muke da ku, duk yanda kuke so mi za mu zo mi da ku. Idan kuka ga sulhu ya karye, to ku tabbatar da ku ne. Idan kuma kuka so ya zauna, shi ma ku tabbatar da ku ne. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa makamanmu ba mu ma fara amfani da su ba, yanzu ne za mu fara amfani da su. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, in ji cewar Muhammad Bagar. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gaba.
To, alhamdulillah jama'a, an saurari Ali Suwaga kenan, ɗan gwagwarmaya mai kawo mana al'amuran yau da kullum a Gabas ta Tsakiya. An ji yacce ya kawo mana irin gargaɗin da Iran ta ƙara yi zuwa ga ta ƙara aikawa zuwa ga ƙasar mamaya da Amurka akan maganar yaƙin nan da ake dambarwa. Sannan kafin Ali Suwaga, an ji yacce Malam Usman shi ma ya mana fashin baƙi, ya yi ƙarin bayani akan bayanin da ne da farko game da yacca sabon jagoran musulunci Imam Ali Mujtaba Ali Khamenei na Iran ya canja fatawar baban mahaifinsa akan mallakar makamashin nukiliya ga ƙasar Iran. To fatan mu a nan Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya mana maganin duk wani munafiki, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin al'amuran da yake faruwa. Assalamu alaikum.